Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka kuma ka tabbata kana son ta ne tsakaninka da Allah, aurenta za ka yi. Kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko in ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nunawa ba ta wani son ka. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah. Sai dai maganar aure da yardar Allah. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to bi iznillahi ta'ala sai dai maganar aure, sai dai maganar aure. In dai namiji saurayi kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take jajja maka aji, take jujjuya ma baya. To kai wannan sirrin za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ba ka yi shi ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Dukkan bayan sallan farilla ne ake yin sa. Dukkan namijin saurayi in za ka yi shi, to za ka yi shi ne dukkan bayan sallan farilla. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. To idan ka zo ka, idan an yi sallan asubahi da kai a cikin jam'i, to bayan an idar da sallah sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To haka za ka yi shi 1111 da asuba, da azahar ma 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. To haka za ka yi shi kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka, to bi iznillahi ta'ala da ka yi shi sai dai maganar aure, da ka yi shi sai dai maganar aure. Kamar yadda muka faɗa, ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa, duk kuma sallan farilla ana yin sa ne 1111. Kuma za ka zo a yi sallah ne da kai cikin jam'i. Yauwa, za ka zo a riƙa sallah da kai cikin jam'i. Wannan duk wanda ya yi shi, in dai ka yi shi a kan budurwarka, to sai dai maganar aure. Ko bazawara kake da ita, in dai ka yi shi to sai dai maganar aure in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangarori iri-iri. Dukkan wata buƙata in dai ta alkhairi ne, in sha Allah, in dai an tuntuɓe mu, to za mu ba da gudummawa akan wannan abu bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.